Sannan wani abin sha'awa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amsa gayyatar bawa. Kana ganin mutum talaka wulakantacce ba kowa ba, in ya gayyaci annabi har kashi, wallahi sai annabi ya zo.
Sallallahu alaihi
Ba yadda muke mu yanzu ba maganan walima, maulidi ma za a gayyace ka sai ka zaba, ko ba haka suke ake ba? Sai a ce sai ka ba da menene. Wani ke gaya mun ce wai, na ce Allah sarki, annabin za a gayyace ni in je wurinsa amma sai an biya ni? Ai gayyata kawai ka biya ni, gayyata kurum. Yadda annabi ya tsaya a cikin zuciyarmu, yadda annabi ya kwanta a cikin ranmu, Mu in ka gaya mana maulidinka ka gama biyan mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai in kai baka san karatun baka ɗauka kamar yadda malaman da kake gayyatuwa suke zuwa dan buƙatar su, kamar mu ma dan wannan muka zo. Amma mu ba ma zuwa maulidi dan wannan, ba inda za mu je dan wata manufa. Annabin kurum
Sallallahu alaihi wasallam.
shi muka bari a gida, shi za mu zo mu tadda a wurinka.
Sallallahu
Kuma idan ka ba mu dama mu magana, ba za mu zagi kowa ba, zallan shi za mu gaya maka, mu tashi mu bakka.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shi radiyallahu ta'ala ne ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rena wani, duk wanda ya gayyace shi harka zai zo, ba sai mai kuɗi ba, ba sai wani mai wata daraja ba, a'a. Idan mai kuɗi ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo, in talaka ya gayyace shi zai zo. Har sai da Aisha tana cewa ma ra'aitu ahsana khuluqan min rasulillah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma da'ahu ahadun min ashabihi wala min ahli baitihi illa qala labbaik.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Aisha ta ce ni tunda nake ban taɓa ganin mutum mai kyakkyawar ɗabi'a irin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutumin da babu wanda zai gayyace shi daga sahabbansa ko iyalan gidansa, kowace irin harka babba da karama, sai ya ce ganin nan zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san yanzu idan ma haka zai zama ana yawan gayyatar ga gana sai ka gama sai a rena ka. Mu mun ga irin wannan mutanen da ba kowa ba, waɗanda in ba da annabi wallahi ba ko ƙofa gidansu ba za su gani ba. To idan aka kira ka nan ka je ka kira ka ce, sai a rena kadarin ka ma, wai kowa ya ja ka kana zuwa. Ka ja ni ba ta hanyar annabi maka gani zan jawo ka gwada wata rana. So duk inda ka gana saka ba wallahi annabi ne kai. Ana gama harka annabin kuma za a shekara cur baka gani ba wallahi. Saboda in abinci ne ina da shi, in duk abin da kake ji kai za ka iya ba wasu mutane su harka ka, alhamdulillah ni ina da shi. Amma annabin nan wallahi kullum neman sa nake. Saboda haka koyaya in kana gani kai babba ne ko kai attajiri ne ka gayyace ni, to talaka wanda kake gani wulakantacce in ya gayyace ni wallahi zan ji. In kana ganin kai babba ne ka gayyace ni, yaron da ba kowa ban ya gayyace ni zan zo. Saboda haka wannan mu shi ne, saboda yadda shi radiyallahu anhu ya dasa mana annabi a rai, to mu mun ɗauke shi da girma ƙwarai gaskiya. Ba mu ɗauke shi kayan harkar siyasa ko kayan neman kuɗi ba. Mu mun ɗauke shi ranmu ne, shi da shi muke numfasawa. Saboda in muka rasa shi mun mutu. Shi yasa koya muka ji kamshinsa ko motsinsa a wuri zaka gan mu a wurin, har ma ka ringa waɗannan yaran wushi ko ina sai ya je. Wata ka gwada ka sa a kira ni wata harkar da ba wannan ba gani zan zo. Wannan ita ce harka ta kurum. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana amsa gayyatar wanda yake wani da wanda ba kowa ba.